Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan godiya ga Allah maɗaukin sarki, ina godiya ga shugaban wannan majalisin, Sheikh Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, bisa ga jawaban da ya yi na saƙo a madadin majalisin na isar da jaje gare mu da ni da sauran abokan tafiyata da muka je da'awa a Nijar. Muna dawowa, wannan tsautsayi Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da mu, bai ritsa da mu ba. Wannan saƙo nasa ya wakilci ku da kuke nan da sauran 'yan uwa, banda waɗanda suka riƙa zuwa da kansu da waɗanda suka kira a waya, ko sun same ni ko ba su same ni ba, da waɗanda suka turo saƙo a rubuce, ko na amsa ko ban samu amsawa ba, da waɗanda suka yi ta hanyar sauran 'yan uwa waɗanda muka tafi tare da su, kamar shi ɗan uwana Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, ko kuma waɗanda muka tafi da su a matsayin mataimaka, kamar Abu Muhammad Isa ibn Abdullah Amir kenan, gashi nan a nan mai karanta mana baki a karatun hadisi, da kuma wato Malam Sagir wanda yake taimakawa shi Malam Tijani wajen rikodin, da kuma yaro na Abdulrahim da muka tafi da su, kuma wannan abun ya ritsa da mu. Duk waɗanda suka isar da saƙo ko zuwa gare ni kai tsaye ko zuwa ga ɗaya daga cikinsu, muna amsawa kuma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi maganganu kuma waɗansu sun yi maganganu. Da gaskiya a niyyata ba zan yi magana akan wannan abun ba kwata-kwata, da ya wuce kenan. Shi yasa jiya a wurin karatu ban yi magana a kai ba, a ranar Juma'a na yi huɗu ba ban yi magana a kai ba, kuma na yi niyyar a nan ma zai wuce ba zan yi magana a kai ba. Abin da ya sa ban yi niyyar yin magana a kai ba, abin da ya kamata a faɗa wanda zai kwantarwa da mutane hankali, Sheikh Ahmad Tijjani ya riga ya faɗa. Shi yasa duk wanda ya tambaye ni kawai sai in tura masa wannan video clip ɗin ya ji da kansa, magana ta ƙare. Ba bambancin ai ta maimaitawa. Sannan kuma dalili na biyu shine ni gaskiya ba na son yin magana akan abin da ya shafi kaina. Abin da na zauna mutane suka zo su ji, su zo su ji karatu ne. Don haka karatu zalla zan musu in tashi. Don abin da ya shafe ni ya shafe ni ne ni, in ya shafi addini ne ya shafe ni da Ubangiji na, in ya shafi rayuwa ya shafi ko ni da iyalaina ko waɗanda suke, amma bai shafi karatu ba. To wannan shi yasa ban so in yi magana ba. To amma da yake na ga lalle kuna so sai na yi magana, kuma waɗanda suka yi ta magana sun yi magana gare ni ne kai tsaye, suna ba da shawarwari. Waɗannan shawarwari naku da kuke bayarwa ba ku kuka fara yi ba, waɗansu ma sun yi ta rubutawa, waɗansu kuma sun buga waya sun faɗa, waɗansu kuma sun yi ta ambato ta social media. Saƙo ne zuwa gare mu akan matakai na ɗaukan kariya saboda kar irin wannan abun ya faru. Muna godiya, wannan ƙauna ce da kuma ‘yan uwantaka. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma na ji na karɓa. To amma sai dai ɗan abin da nake so in gaya mana, waɗannan shawarwari da kuka faɗa muna ɗaukan su kuma muna aiki da su daidai gwargwado tun dama a kai muke. To amma ta yiwu inda muka ɗan bambanta da ku shine, shin yanzu don wannan 'yar waƙi'a da bata taka kara ta karya ba akan waƙi'o'in da suke samun mutane akan tafarkin da'awa, har ta kai abin da zai samu canza tsarin abin da muke yi wajen yaɗa kalmar Allah?
Abin da nake nufi shine, ni a ganina wannan abin da ya same mu, wallahi la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Alheri ne a gare mu a ce har za a iya rubutawa a cikin alƙalaminmu, mu da ba mu kai komi ba, kuma ba ma tsammani mun ma yi abin da har Allah zai iya ambatonsa, a ce Allah ya sa a cikin sanadiyar yaɗa kalmarsa ko yin wa'azi a tafarkinsa har mun samu barazana ta mutuwa. Yanzu inda a ce mun mutu ɗin, lalle an yi asarar waɗansu abubuwan da yawa, amma mu kuma a wurinmu da babban cin nasara ne, wanda ba na tsammani akwai wani daga cikinku da yake ta baba cewa mutuwa a irin wannan hanyar ta fiye mana mutuwa a kan gadon asibiti. Mutuwan nan dai dole za a yi ta, ko ka fita ko baka fita ba, ko ka yi wa'azi ko baka yi wa'azi ba. Kuma duk wanda ka gan shi ya mutu a hanyar wa'azi, dama zai mutu a ranar ko bai je wa'azin ba. Ba wani mutum da yake mutuwa sai ranar mutuwarsa ta zo kuma lokacin mutuwar ya zo. Ba wani mutum da yake mutuwa sai ajalinsa ya cika. Allah ya rubuta wa mutum adadin shekaru da watanni da satuttuka da kwanaki da awoyi da mintuna har da seconds. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Duk wanda kaga ya mutu lokacinsa yayi ne. Abin da nake cewa shine, wato a daidai lokacin da muke ƙoƙarin ɗaukan mataki don kar haɗari ya same ka, wanda shine al'akhdhu bil asbab, wajibi ne, yana cikin babi na tawakkali ga Allah, shine i'qil wa tawakkal. Ka ɗauki matakin da kai zaka iya, kar ka kai kanka cikin halaka, sannan sai ka dogara ga Allah, domin duk matakin da ka ɗauka ba shine kariyar ba, Allah ne mai kariyar. Kar ku ɗauka cewa matakan da muke ɗaukawa ko wanda kuke ba da shawarar mu ɗauka, ɗaya daga ciki shine duk lokacin da za mu yi tafiya daga yanzu mai nisa irin wannan sai dai mu yi a jirgin sama. Yin hakan zai hana faruwar irin wanda ya faru a nan ko sama da shi a haka. Idan dai kaddara ta sa zai same ka, sai ya same ka. Ba za ka ji ana fashi a wuri kaza kuma ka je ba. Wannan garin da muka je na Difa ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba, ba shine na uku ba. Duk kuna da wa'azuzzuka da karatukan da muka ta yi a baya a can. Ba ku taɓa jin wani abu ya same mu a hanya ba, ba na tsammani ko ƙudan zuma ta taɓa cizon mu. Sai yanzu da musiba ɗaya ta samu sau ɗaya, bayan Allah ya tsare mu a duk baya, a wannan ma da musibar ta zo Allah ya kiyaye ba ta samu da mu ba, sai ya zama za mu ce yanzu dabaran mu za ta iya sa mu gyara don gaba in za mu je Difa sai da jirgin sama. Na fata ku fahimci wannan da kyau. Akwai tafiye-tafiye da muke yi da jirgin sama, amma akwai tafiye-tafiyen da ba zai yiwu da jirgin sama ba. Yanzu in ka ce dole sai da jirgin sama za mu je wa'azi ko karantar da addinin Allah, ina garuruwan da babu filin jirgin sama? Su an haramta musu jin ayar Allah daga bakinmu kenan. Ina mutanen da suke ƙauyuka waɗanda suke so su ganmu, wanda ta yiwu mota ma ba za ta iya shiga ba sai mun ajiye motar mun hau babur, ina za a kawo maganar jirgi a irin wannan? Ina mutanen da yanzu ni a tsari da duk wanda ya gayyace ni, idan ka ga ban amsa ba ɗayan biyu ne, ko bana da lokaci saboda wani abun ya sha kaina, ko kuma bai cika waɗansu daga cikin sharuɗan da zai iya sa in amsa gayyatarsa ba. Amma in dai mutum ya cika sharuɗa na da zai iya sa in amsa, kuma ina da dama da sukuni, ba na tambayarsa ko kobo na kuɗin mota, ballantana ka ce kana jira sai ya biya maka kuɗin jirgin sama. Ina ce duk inda zan je wa'azi sai mai gayyata ta ya biya mun kuɗin jirgin sama, wa'azin da gaske nake so in yi? In na ce duk inda zan je wa'azi sai ni da kaina na sayi tikitin jirgin saman, wa'azin zai yiwu? Don haka kaga akwai inda ba da jirgin sama zai yiwu ba, duk abin da ya samu a haka za a je a yi wa'azi. Sannan duk yadda kake ɗaukan mataki na neman kariya Wannan abun fa ka koye shi a wurin annabawa ne, su suka karantar da da'awa kuma su suka karantar da tawakkali da dogaro ga Allah. Shin rashin dogaro ga Allah ne yasa annabawa da yawa aka jikkata su, aka musu jina-jina, ko waɗansu daga cikinsu aka kashe su? Shin su ba su yi la'akari da su kare kansu ba ne har Allah ya ba su wannan, kuma ya zama Allah yana yabon halin da suka shiga a ciki? Ai ni a ganina idan musiba ta same ka, kai godiya ya kamata ka yi wa Allah cewa wani fa da irin wannan musibar ta zo samunsa ya je sata ne ta same shi, wani ya je aikata sabo ya same shi. Kai ka je ne akan zaka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka karantar da mutane abin da ka sani na addini, sai musiba ta same ka, ai sai ka gode wa Allah.